Su kuma Turawa suna son irin wanga abu, duk abin da zai kawo fitina a ƙasashen mu, ko ta ɓangaren addini ko ba ta ɓangaren addini ba, ko ta siyasa, suna son shi saboda ya kawo rikici a ƙasashen mu. Wani ya zo ya ce Allahu akbar, sai shi da yaren shi. Nan kusa kusan ga lokacin da Turawa sun kai yaƙi daula ta Turkiyya, daular Uthmaniyya, suka ruguza ta a 1923 zuwa 1924. Mi suka kawo? Sai suka kawo musu canje-canje, sharuɗan da an ka aza musu sai an kashe. A mu je mu gani ga abin da Allah zai.
Allah ku riƙa haƙuri masu surutu, yana da ran zan mana ku riƙa haƙuri Allah. Kuma mutum hira yake so ya bari ya tar waje.
Babu babi na 10 ne ko babu sifatil amali fi salawatil mafruda, babi wanda zai sifanta ma ayyukan da zaka yi a cikin sallolin da aka farlanta, wa ma yattasilu biha, da abin da yake da alaka da su waɗannan sallolin, minan nawafili, na nafiloli, was sunani, da sunnoni. Na fata an fahimce ni. Yawwa, to don haka sai mutum ya fahimci abin da abin nan. Nan kuma sunani da an ka ce ba ana nufin sunnonin sallah ba, a'a, salloli wanda suke suna matsayin salloli na ba su kai ba a farlanta su ba. An gane ko? To ya ce to wal ihramu ko harrama, kaga nan Bahaushe sai ce harrama, ashe cikin Larabci an kaɗe bota. Fi salati, a cikin sallah, an taqul, kace Allahu akbar. Alramma karatu da ya gabata wajen kurakurai da aka yi duk irin wato cikin shiga sallah ma irin wanga suna faruwa. Akwai akhta wajen nutuk waɗanda mutane suke yi. Kaga daga ciki akwai ziyada, kaga Allahu maddu tabi'i ne, amma sai kaga wani in zai kabbara Allahu akbar, kuskure ne, ba maddu tabi'i ba ne, ba maddu abin nan ba ne, aridul sukun. Hatta da cikin kiran sallah mun kawo cewa akwai waɗanda malamai suna ganin cewa wajen Allah ajaba a jan shi fiye da biyu. Su ko waɗanda suna ce a'a, tun da kun ga mu'azzinun sun ci gaba da yinsa, suka ce a aikace haka yake. To amma yanzu in ka zo cikin sallah ka ce Allahu akbar, ina yake? Babu. Da ka zo Allahu akbar, to hatta su kansu masu ja ladanni sai ga sun bi su cikin sallah. Illi mai ce Allahu akbar, markon ya ce Allahu akbar sai ce Allahu akbar. Ka gani? To da masu canza wawan Allahu akbar wa akbar ya koma wawan, da masu maida shi alhamza ya'un, Allahu Allahu akbar duk waɗanda kurakurai suna maimaituwa, da kuskuren da muka kawo na fatha da kasra dhamma, Allahu akbar ko Allahu akibar ko Allahu akubar, duk waɗannan kurakurai ne, kafin sukuni gare ta. Sannan kuma ra'un harfu takriri ne, in an ɗaure shi ba a barin iska tsinin harshe, domin lokacin da ka ce akbar, ra'un tsinin harshe yana tafiya sama, to gakka bari ya dangane, in ya dangane to kuma za ka rinka iska zai rinka wasa da tsinin harshen ka, sai ka maimaita ra'un ɗin da baka bata. Allahu akbar, Allahu akbar. An gane ko? Saboda ka bar tsinin harshen ya dangane sai ya maimaitu. Allahu akbar, shikenan. Amma Allahu akbar bar ya yawa. To in liman ya faɗi wannan kuma ba a ce Allahu Allahu akbar ko Allahu. La yujzi'u ghaira hadhihi al-kalima, wata kalima ba ta yi, an gane ko, wadda ba wannan ba.
Ma'ana bai halatta mutum ya kawo wata kalma da ba wannan ba. Sun kawo can cikin sharha cewa ga mutumin da yake in kana yuhsinu al-arabiyya, amma man kana la yuhsinuha, ga wanda ba zai iya ba, wanda bai iya larabci ba kenan sai ya koya abin nan, wanda wai suna nufin kenan kamar ana uzuri ga mutumin da yake shi in yana jin larabci ya kwaɗi wani abu wanda ba shi ba, to ba za abin nan ba. Kun ga irin abubuwan da wasu jahilai suka karantawa, sai su zo su yi mutane sallah da yaren su, sai su aza irin waɗanga matsalolin babu su. Domin matsaloli an tattauna cikin mazhabobi, shin ya halatta a yi sallah da wani yare wanda ba larabci ba? Kaga nan an ce in kana yuhsinu al-arabiyya, amma man la yuhsinuha faqad qala Abdul Wahhab yadkhulu bin niyyati duna al-ajamiyya. Wasu malamai sun ce a'a, yayi niyya kawai, amma ba sai ya ce Allahu akbar ba da abin nan. To irin waɗanda abubuwa, wa qala Abul Faraj yadkhulu bi lughatihi wa huwa da'ifun. Ka gani wasu ka ce shigar, amma cewa Allahu akbar ga mutumin da yake musulmi, ai koyon sallah zai yi, galibi yana da wahala ce mutum zai iya ce Allahu akbar ba. Muna ganewa, waɗansu iftirazat ne malaman fiqh suke kawo, wato mutumin da ba balarabe ba ya zai yi? Sai wasu ka ce a'a, ya shiga da niyya, tunda dole sai da larabci. Kai yanzu mutumin da kace ya shiga da niyya misali, to yanzu bai iya Fatiha ba, ya zai yi? Ka ce kada ya yi abin da ba larabci ba, ya shiga da niyya. Wani ce a ya shiga da yaren shi. To in ma har ana ganin kabbara ta yi mai wuya, to ya za a yi ma yi sallat? Kaga abin zai mishi wuya. Sai dai fuqaha suna kawo waɗansu abubuwa saboda qadaya ne iftiradiyya. Wani lokaci wai wani sai ga ya sallah da yaren shi, wai yana ganin kamar wani an tattauna wannan matsala sai da shekara 1000, domin waɗansu suna ganin ana iya karatun Alqur'ani cikin sallah da mi da yarenka. Hujjarsu sun kawo aya inna hadha la fi suhufil ula, sai ce mi sun ka ce hadha, an ka ce wanga yana can cikin littafai kenan, can cikin Attaura da Injila akwai irin wanga. Sannan Allah ya ce mi nazala bihi ruhul amin wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul ala qalbika litakuna minal bilisanin arabiyyin wa innahu lafi zuburil awwalin. Sun kace yana can cikin littafin farko kenan, kaga kana iya karantawa da waɗancan yarukan. Ana ganewa? To sannan kuma wasu abubuwa da Qur'ani zai sai kaje Allah ya ce abin nan, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi alla taziru waziratun, sai ce to kai kaji a can ma akwai shi. Abinda ake nufi ba lafuzzan akwai can wancan ma'anar, domin magana Allah ce, ko ba haka nan ba ne? Irin wagga ma'ana da akwai a can, wa innahu la fi zuburil awwalin, ba ana nufin Qur'ani shi na cikin At-Taura ba, yana cikin Injila. A'a, sashen ma'anoni da Alqur'ani ya kumsa, wa innahu, wasu ma suna maida shi zuwa ga ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahu fi at-taurati wal injil. Ko ambaton Alqur'ani ya zo, ishara zuwa Qur'ani ta zo a cikin At-Taura da Injila. Inna hadha la fi suhufil ula, irin wannan ma'ana na cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, irin wannan wa'azin akwai irin shi cikin At-Taura da Injila. Amma shi wani sai shi labe cewa a'a, an ce irin shi akwai shi kenan, kaga da wancan yare bani Isra'ila, kaga da abin nan da yaren Yahudanci da, to kenan kuma shi kenan ya kamata ku zo kuma ku yi irin naku. Da wannan ne wasu sai kaga wai sun zabo da wai sun zo sun yi sallah, kamar qadiya ce wadda babu ta. In ka diba da shekara 1000 an tattauna ta, ka diba cikin tafasir na ayatul ahkam, duk inda kaka so in ka diba cikin Fatiha, ka diba karkashi malamai suna kawo wa shin Fatiha wajibi ce, sannan kuma karatu da wani yare akwai shi ko babu shi. Akwai waɗannan abubuwa. Kai dan ka karanta mas'ala, wani ya karanta ta, an tattauna ka da shekara 1000, dan ka kawo ta ka tallata ga duniya a ce kayi karatu ba wani abu ba ne. Muna ganewa? To don haka wannan ya kamata kusan da wani da kawo irin wannan shubha a ce ai su kuma Turawa suna son irin wanga abu, duk abin da zai kawo fitina a ƙasashen mu, ko ta ɓangaren addini ko ba ta ɓangaren addini ba, ko ta siyasa, suna son shi saboda ya kawo rikici a ƙasashen mu. Wani ya zo ya ce Allahu akbar, sai shi da yaren shi. Nan kusa kusan ga lokacin da Turawa sun kai yaƙi daula ta Turkiyya, daular Uthmaniyya, suka ruguza ta a 1923 zuwa 1924. Mi suka kawo? Sai suka kawo musu canje-canje, sharuɗan da an ka aza musu, sai an kashe sunan khalifa. Kun ga can da suna aiki da sunan khalifa, sai an ka ce a cire a sa sunan president, paske sunan khalifa suna ne na addinin musulunci, zai tuna ma musulmi da tarihinsu. Abu na biyu, suka hana musu rubutu da haruffan yaren Turkiyanci. Da yaren Turkiyanci da Larabci ake rubuta shi, amma sai aka koma da yaren haruffan Turawa ake rubutawa. Sharaɗi na uku kuma, an gane ko, A daina kiran sallah da yaren Larabci, a yi da abin ga da na Turkiya alramma, shikenan. Ba su yi ga wannan lokaci. Kai kuma bature ya zo, kuma akwai masu kwaɗan mulki. Haka an kai an ka canza, aka hana ma mata sawa hijabi. Aka da Turkiya duk mata hijabi suke sawa, ko mu ce galibin su. A kashe masallatai. A shi wannan Turawa ne sun ka samu su a lokacin da suke son shiga Union European. A kashe masallatai, kuma a hana koya ma matasa addini sai sun kai shekara 18 in za su shiga jami'a, don a ruguza su lokacin suna su shiga Union European. Ga shi yanzu Erdogan da ya tsaye suna ta yana ta fatan ya shiga kai, daga bayan watsar da su ya ci gaba. Ga tattalin arzikin ƙasar ya tashi, sai tura sun ce su zo su shiga, ya ce ba su shiga. Bature da ba ai ba Allah sani ba, kuɗi ne yake so. Yanzu da an kaga ƙasar ta yi arziki ƙwarai, an gane ko, sai an kace su zo su shiga. A'a, ba a shiga, dama ai kuɗin ne suke kwaɗayi. Talauci yanzu bature ya ga ya shiga cikin talauci, ya ce a dawo. Ka gani, kuna ta gudu bayan kafirai, alhali in kun tsaya Allah zai taimake ku. Ta shekara nawa Turkiyya ta yi tana son ta shiga, kullum sai an aza musu sabon sharuɗa. Shi ko lokacin da Gaddafi na da rai ba shi ga ƙara rura wutar rikicin. Ya ce Turkiyya tana da musulmi sun yi miliyan 50. Ya ce da an kaɗa su cikin Union European, ya ce ita kaɗai za ta kai musu adadin musulmin da ya yi nasu yawa. A gani su ko suna jin bakin cikin a ce adadin musulmi ya karu a tarayyar Turai. Allah ya kyauta. Ba haka irin waɗanga masail ba wasu masaloli na ba dan mutu ya zo ya kiran sallah da yaren shi, an yi su shekaru aru aru, don ka a ce wai ko ka sa tsammanin a ce ka kai wani karatu ne. Allah ya kyauta. Ya ce to mi wa tarfa'u yadayka, ko zaka ɗaukakar da hannuwanka hazwa min mankibaika, dabra da kafaɗunka kenan, daidai nan mankib shine nan, Allahu akbar, ko ba haka ba? Waɗansu riwayat kuma za ku ga ai ana ɗauka hannuwa zuwa uzunain, daidai nan, Allahu akbar. Ina fata an fahimta.
Don masu koran koda.
Eh, kore kuda a shi wannan sauran abubuwa ai abin da ya sa ko da mutum ga suwa ga sallah wani lokaci babu natsuwa. Wani da ya zo kamar mai wasa. Hazwa mankibaika aw duna zalika, ko ƙasa ga haka. To duna zalika ma'ana dai hazwal mankibani shine ya zo, amma ko ayi ƙasa, na ga waɗansu suna yi ƙasa, wannan yana buƙatar dalili. Eh, akwai masu abin nan. Mu je ko thumma taqra'u, sannan ka karanta ko fi subhi. Fa in kunta fi subhi, in ka kasance cikin sallar asuba, qara'ta jahran, sai ka karanta a bayyane, bi ummil qur'ani, ko da uwa alqur'ani, ita ce mi? Fatiha. La tastaftih bi Bismillahir rahmanir rahim, gakka buɗa da bismillahi. Mun kawo sabanin wannan mas'ala can cikin muzakkira fi usulul fiqh. Wasu sun ce basmala aya ce a cikin mi? A cikin kowace sura. Wasu sun ce a'a, a cikin suratul Fatiha ɗaya take aya. Wasu kuma sun ce a'a, duk surori ba aya ba ce, amma jumla ce cikin Qur'ani take, an sabkar da ita don bambantawa tsakanin surori. Ina fata an fahimce ni. To amma nassoshi abin da suke nunawa, tunda akwai hadisi na Anas nan, abin da yake nuna cewa yayi sallah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, hadisi na cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa bai taba jin sun buɗe da Bismillahir rahmanir rahim ba, sai an ka ce ba su karanta ba a bayyane. Shi yasa idan za ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai ka yi mi a sirrance, sai ka karatunka. In ka yi haka ka hita. Ya ce to amma su Malikiya ba a karantawa la tastasu bismillahi rahmanir rahim fi ummil qur'ani wala fi surati allati ba'daha, ko surar da za ta zo bayanta, ko ba karan ba ne. Fa idza qulta, idan ka ce wala dallin, ko ya ce to fa qul amin, ka ce amin in kunta wahdaka, amma in kana kai kadai, an gane ko? Aw khalfa imamin, ko kana bayan liman kenan, in liman ya ce mi ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kai sai ka ce amin in kana bayan limami. Wa tukhfiha, sai ka ɓoye ta, an gane ko? Kenan su a wajen su limami bai mi bai bayyanawa. Gashi ma ya faɗe shi kai, gashi nan karara, wala yaqulu hal Imamu, ko Liman bai cewa amin fi ma jahara fihi, ga inda yake karatu a bayyane. Wa yaquluha, amma yana faɗar ta fi ma asarra fihi, a karatu asirce, saboda mutane ba sa ji. An gane ko? Yace wa fi qawlihi iyyaha fil jahri, faɗar shi gare ta a sallah ta bayyane, ikhtilafun, akwai saɓani. Wa fi qawlihi iyyaha fil jahri, kenan nan kaga nan ya ka akwai saɓani, kenan ya faɗe ta ami a lokacin da yake yin karatu a bayyane. To a nan akwai matsaloli guda biyu da suke da muhimmanci, dole sai mun ɗan yi bayani kansu, don saboda aiki ne wanda nan da an ka ce shin liman yana faɗa ko bai faɗa, ya aka yi aka samu saɓani. Akwai littafi guda biyu, ɗalibin ilimi in ana zancen hukumce-hukumce na fiqhu galibi ya ƙoƙari ya neme su. Na ga muku akwai littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, ko mujalladi biyu ne, bai da yawa, amma ka ni bi taba'ar da an kai takhrij kan ahadith kinta da tahqiqin su. Littafi na biyu Al-Mughni libni Qudama, shi ma yana tattauna ne akan fiqhul muqaran, shi ma ka nemi taba'ar da an yi tahqiqi da takhrij kin athar kinta. Muna ganewa? To sai dai shi Mughni dan tsada gare shi don saboda yana da yawa, amma dai yana taimaka ma ɗalibin ilimi sanin maganganu. Me yasa aka yi saɓani wajen faɗar amin, ko ba haka ba? Sai sun ka ce saboda hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, hadithi ne na Abu Huraira wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ammana al-imamu fa aminu. Idan liman ammana, kaga idza ammana, idan liman ya ce amin kenan ko, fa aminu, kuma ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Domin duk wanda amin din shi ta zo daidai da ta liman, ta mala'iku, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. Amma nan intabe, muqayyadun bis sagha'ir dun al kaba'ir. Nan ba ana nufin duk zunubanka ba, har da manyan zunubai. Su manyan zunubai sai an yi mi? Sai an yi tuba. Na biyu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, banda haƙoƙin mutane. Don ka ka ci kuɗin mutane ka zo ka ce amin, wai an ƙare. Wallahi ba a ƙare ba. Hadisan da ke nuna cewa aljumu'atu ila aljumu'a, na ana nufin as-sagha'ir duna al-kaba'ir wa duna huququn nasi. Allah ran ku yi rinka mutane bayanin nasi da kyau fa. Hadisan da ke nuna da mutum yayi kaza an gafarta masa zunuban shi, ana nufin saghairu dhunub, waɗannan su ne ake zance. Shi yasa kaji wani ce idhashtunibatil kaba'ir, amma sai ka toshe kuɗin mutane ka yi arwalla ka ce wai zunubanka da sun hita ta aka he hey, wani mallami na baka fatawa. To hujjan Malikiya su akwai hadisi na Abu Huraira, shi ma shi na cikin Sahih Bukhari, shi na cikin Sahih Muslim. Idza qala al Imam ghayr al maghdubi alaihim wal dallin, satami faqulu amin, ku ce amin. Sun kace to wannan shine hujjar su. An gane ko? To amma raddin da an ka yi shine abin da an ka ce idza ammana al Imamu, illi man ya kai wurin da zai cewa, sai sun ka fassara ammana, domin af'ala a larabci wani lokaci yana kowa da ma'ana wato dukhulu fil waqti, ma'ana idan liman ya kai wurin da zai ce amin ku ce amin. Su ko da sun ce a'a, ba wancan bari ne shiga lokaci, a idza ammana, in dai liman ya ce amin to kuma ku ce amin. Kuma wannan zance shine mafi wato inganci. To kaga dibu yan Shi'a, waɗanga hadisan ga su cikin Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, amma su a wajen su ba a ce amin. In dai ka ce amin a wajen 'yan Shi'a to sallar ka ta ɓaci, eh, kuma ka zan kahiri. Wallahi a da ka ce amin a shi an ci kahiri a sunanka an rama. La tudayyi waqtak. Wajen su haka nan ne, in ka ga dan Shi'a ya ce amin to taqiya ce, amma su a wajen su babu amin. Kana cewa amin sunanka kafirun. Babu wani ya kamata mutane su san da wannan, saboda kakkaji mutum na cewa kaza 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 kaza. Mas'ala ta ƙarshe da za mu ɗauka can wajen takbiratul ihram, mu koma can shafi na 71. Kun san da ya kawo wal ihramu fi salati Allahu akbar ko? To in ka diba cikin sharha, an gane ko, Yace wa dalilu wujubihi, in kun kadiba za ku gani ya kawo shi fi sahih ma fi sahihain min qawlihi sallallahu alaihi wasallam: miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. An gane ko? Wasani ko mun fahimta? In kun kadiba za ku gani cikin sharha. To nan inda muke da bayani shine cewa da ya ce ma jaa fi sahihaini, abin da ya zo cikin sahihaini. Shi yasa littattafan fiqhu wani lokaci ana ba ma littattafan fiqhu ɗaya ba, ana iya a haɗe abu yana littafi sai zamanto ba haka nan ba ne. Shi yasa ta haƙiƙin asarakin da sun ka zo a cikin littafi abu ne mai muhimmanci. Shi yasa kuka ganin malaman hadisi da asar in an faɗi magana sun fi son a bi diddiginta a gano a ina take kuma miye ingancinta. Shi yasa kuke ganin da'awa ta sunna ta bambanta da sauran mi, saboda tahqiqin athar ilimi ne tacewa saboda a gane mi ya kamata a karɓa, mi ya kamata ba za a karɓa ba. Nan da ya kawo fi sahihaini, na yi bincike a iya inda zan iya samun waɗanda atharkin cikin sahihaini, ni da ban gane su ba. Kaf Sahihul Bukhari da Muslim, ban ce babu ba, amma ni iya bincike na, duk binciken da ni yi, wagga magana da yake cewa miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ni da na bincike ban gano wannan hadisi ba. Mun gane? Amma ya magana take, hadisin akwai shi amma ba cikin sahihaini ba. Ni dai a nau bincike, in muka duba, idan aka duba ana iya samun shi a cikin Sunan Abi Dawuda, kuma ana samun shi cikin Sunan Tirmidhi da kuma Sunan na Ibnu Maja da kuma cikin Musnad na Imamu Ahmad. Hadisi ne na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, surukin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaji inda za a samu shi, miftahu salati at-tahur. An gane ko? Abinda an mabudin sallah at-tahuru ko tsarki. Me yasa zai buɗe ma sallah? Saboda sai da shi za ka yin sallah. Wa tahrimu hat takbiru, abin da ke haramta ta, domin me yasa an kace ta kabbara harama? Domin tana haramta ma kai magana. Can da farko sun kasance suna magana, daga baya aka hana, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma wa tahliluha at-taslimu, abin da zai halatta maka ita, ma'ana ka yi halatta maka magana, sallama bayan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To kaji ni iya abin da na gano kenan. Sai kuma akwai wata riwaya ta daban, ita ko wannan riwayar ina fata an fahimce ni, tana cikin Sunan Tirmidhi, tana cikin Sunan na Ibn Majah, shi kuma riwaya ce ta Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Miftahu as-salati at-tahur, ko kamar da yadda wannan ya zo, miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslimu. Sai ya ce wala salata liman lam yaqra bil hamdi. Kaga nan an samu ƙari a wagga riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, babu sallah ga mutumin da bai karanta alhamdu ba, ko an gane ko? Sai ce wa suratin, da sura, fi faridatin, a cikin sallar farilla, aw ghairiha, ko waninta. To a nan wanga hadisi ya ce babu sallah ga mutumin da bai karanta hamdi ba da sura. Mu hadisan da mun ka sani, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To nan kuma ya zo da sura a ran ba. Sai waɗansu suna ganin cewa abin da ake nufi da hadisin shine cewa la salata liman yaqra bil hamdi wa sura. Kenan idan nan ka karanta Fatiha, ba ana nufin in ka karanta Fatiha ba, ka karanta Fatiha baka karanta sura ba, babu sallah. Muna ganewa? Sun ka ce abin da ake nufi idan ka karanta sura baka karanta Fatiha ba, nan ne babu sallah. Muna ganewa? Don mu fahimci hadisin da kyau. Bilhamdi wa sura, ko a'a, in dai baka hada biyu din ba, ma'ana in Fatiha ta zo, in sura ta zo babu Fatiha bai yi ba. To amma zahirin lafazin abin da yake nunawa sai ka karanta Fatiha, sai ka karanta mi sura. Shi yasa waɗansu sun tafi cewa shi wa suratin ɗin nan ko dai ya zamanto da'if ne domin ya saba ma ghalibin riwayat, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, kenan wanga ziyada sai zamanto an da'afa ta saboda ta saba ma sauran riwayat. Ko kuma a'a, wa suratin kin nan ya zamanto mansuhi ne, an shafe shi, can da akwai shi. Muna ganewa? Ko kuma Abin da waɗansu malamai suka tafi akan shi, liman lam yaqra bil hamdi wa sura, an gane ko, ya zamanto a'a an shafe shi. To kuma da ya ce wa sura, wannan yana nuna sai an yi mi, sai an karanta sura. Kenan in karanta aya ɗaya ko biyu bai yi ba, ta akwai matsala. Yanzu in bakara ta ana ba da labarin wani Alaramma da ya haddace Alkur'ani, to sai ya samu matsala a lokacin sanyi. Dama yana da wata 'yar taɓawa daga tashi, to ba a sashi sallah ga lokacin sanyi. Yanzu nan sanyi ya fara, sanyi bai ƙarfi ba, kuma Alaramma ya zo, limamin da ke ba su sallah bai zo ba. To an san in sanyi ba a sashi sallah saboda an san yana da 'yar taɓo taɓowa, amma sanyin bai ƙarfi ba, sai an ka ce to tunda liman bai zo bai shiga. Ashe an rama da ya kabbara ya ƙare Fatiha cikin sallar azhar na Alaramma, ana jin abin da aka faɗi, sai shiga Bakara. Da ya ƙara Fatiha ya ja Bakara, ya ja Bakara, ya ja Bakara, sai da kai tsakiya aramma sai ga gaskiya bai dace a raba ta biyu ba, sai ciki yana cikin Bakara ya kai ƙarshe, sai ce kai, gaskiya suna da iyaka da Ali Imrana. Sai ya ɗauka aramma, sai da ya dangani, sai ga abin a ɗan ƙara dai ɗan gyara, sai ya shiga Nisa'i. An ce ya kai tsakiyar Nisa'i, ko da ya haka sai waya, sai ga babu kowa, ya ce yau, ya ce yan iska ku dai tsaya. Kowa ya matsu kawai sai ya sallame sallah ya tashi ya sanin da yi. Muna ganewa? To nan abin da ake nuhi da sura mu gane, ma'ana ko da mun tahi fahimtar dole sai an karanta sura, mu tahi akan cewa sai an karanta Fatiha, sai an yi mi, sai an karanta sura, ana nufin wani yanki na sura. Utliqa al-juz'u wa urida bihi dalili. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin nafila ta qiyamul layli da aya guda, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Mun ji wannan da kyau. Sannan su Malikiya a ra'ayinsu wanda bai karanta Fatiha ba akwai sallar shi, domin hadisin da ya zo dukkan sallar da ba a karanta Fatiha ba fahiya khidajun, fahiya khidajun. Ya an ce khidaj shine naqisa, ma'ana ta tawaya. Da wannan sun ka kafa hujjar cewa kenan akwai sallar. Sun ka ce da an ka ce la salata ba ana nufin sallar ta ɓace ba ne, la salata kamila, nafiyul kamali ne an kai. To ya akwai dan qur'ani yuna shi na cewa to kai ka ji wani abu suna ne nafiyul kamal. Shi nafiyul kamal ko cikin Qur'ani akwai shi. Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum. Ya za mu fasar laysal birra an tuwallu wujuhakum? Bai ta cikin da an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib.
Fuskantar da fuskan ku.
Eh, gabas ko yamma. Kenan sallah kenan ba ta cikin aikin da'a. Eh, a yanzu dai tsaya ne kuma ka ya ce yanzu ka ci da'a. Kenan ba wannan yake nuna shi kadai ne abin da a ibada ba. Nafiyul kamal ne. Allah ran riƙe ga awaiwayo ka wata rana da irin wagga mas'ala. Mun gane wannan? To shi yasa su Malikiya ba wai dan su saba ma mutane ba ne sun ka ce la salata liman lam yaqra bi fatihati kitab, sun ka ce la salata kamila ake nufi, saboda wani nassin da ya zo fahiya khidaj, fahiya khidaj, fahiya khidaj. In ka diba ma cikin Muwatta kana ganin wannan. Amma dai abin da jamhur sun ka tafi akan shi, babu sallah idan mutum bai karanta Fatiha ba. Dan abin da ya samu yake son ɗalibin ilimi ya san wannan. In ka ji mas'ala ka yi ƙoƙari ka san maganganun da ke da alaka da ita da dalilan mutane kafin ka yi mi, kafin ka je wajen tattaunawa. To don haka dai shi wannan hadisi da ya zo ya ce sai an karanta sura, ba yana nufin sura duka gaba ɗaya ba. An gane ko? Ko da mun ɗauki wannan. Sannan hadisi na wa qiyamul laili na raka'atal fajr da ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karatu ka ce dai kamar Fatiha ɗai ya karanta. Ba an ce ba Fatiha, ka ce dai kamar Fatiha ɗai ya karanta. Shi yasa wasu ganin ai ba a karanta sura cikin mi, cikin raka'atal fajr. An gane ko? Raka'atayil fajr ake cewa ko raka'atal fajr. An gane ko? Suna ganin ba a karanta sura saboda cikin hadisin an ce ka ce dai kamar Fatiha yake karantawa. To nan ba ana nufin ba Fatiha ɗaya ya karanta, ya halatta ka karanta sura a cikin su. Domin an kamanta abu ba ana nufin haka ba, saboda tana yiwa karatun da yake yi gajejjerun surori ne yake karantawa, ka sa tsammanin ma Fatiha ɗaya ya karanta. Kadiba cikin Bughyatul Mutatawwi' fi salati tatawwu' na Sheikh Sheikh Dr. Umar Salim Bazmul ya kawo wannan mas'ala. Mun gane wannan da kyau ko? To ina ganin sai mu bar karatun nan haka, saboda mas'aloli ne waɗanda ana ɗan bijirowa da su, saboda kan wata rana mas'ala ta taso ka rasa a ina ne za a kama. Wallahu ta'ala a'lam.